Boxers ɗinsa ya zame da ƙyar, sannan ya fara ƙoƙarin cimma matsayarsa. Fahimtar hakan ya sa Zara tsorata. Cikin wata irin murya ta fara pleading nasa. "Don Allah yaya, it is hot oh, don Allah ka bar ni." Ku saurara domin jin yadda al'amarin ya faru. Tana gama sawa ta gyara tufkar gashinta, sannan ta fesa masa turaren kai, daga nan ta sanya hular kayan. Hijabin da ta yi sallah da shi take ƙoƙarin sanyawa, sallamarsa ta dakatar da ita. Har ya ƙaraso inda take bata iya yin komai ba in banda kallonsa da take. Ganin bata yi wani yunƙuri na tarbarsa ba ya sa ya ɗan haɗe fuska. "Kina ji ina sallama ba za ki amsa ba?" Cikin kame-kame ta ce, "I'm sorry yaya, wa alaikumus salam, ina yini? Ka dawo lafiya?" Kamar ba zai tanka ba ya ce, "Alhamdulillah, gaba ɗaya yau yawo muka sha, na gama gajiya. I want to shower up." Ba tare da ta ce komai ba ta kammala zura hijabinta sannan ta nufi toilet. Ruwa masu zafi ta haɗa masa sannan ta fito. Kar dai ku manta, muna a Babban Gida kashi na 96. Sai mu ci gaba. Bakin bed ta same shi, sai da ta zo inda yake ta ce, "Na haɗa maka ruwan wanka yaya." "Ok, thanks," ya faɗa a gajarce. Daga haka ya miƙe tare da nufar toilet ɗin, ita kuma ta ƙarasa wurin closet. To her surprise, tana buɗe first one ta ga kayan shi jere cikin hangers, hakan ya sa ta riƙe baki don mamaki. Tunawa da cewa night wears za ta zaɓar mishi ya sa ta fara dube-dube. Ganin tsayinta ba zai kai can saman ba, ya sa ta ɗauko bedside drawer ta ajiye kana ta haye don ta duba masa. Sai dai duk da haka, sai ta ɗage kafarta take iya ganin kayan complete. Wasu white silky night wears ta yi niyyar janyowa. Ta kai hannunta kenan unknowingly ta yo baya. Rufe eyes ɗinta ta yi, saboda tabbatarwa da kanta da ta yi sai ta Allah ita kam. But to her surprise, ji ta yi ta faɗa jikin mutum. Idanuwanta ta buɗe jinta a jikinsa tare da ƙoƙarin raba nata jikin da nasa. "Kin san baki iyawa kika hau abu, kalan ki ja min magana? Me kike nema ne?" Cikin ‘yan kame-kame ta ce, "Ina duba maka kaya ne." "Ban ce miki ai zan sa na nan ba, bar na je can na ɗauko. Ko za ki fito falo, akwai abinci da mamma ta bayar na taho da shi." Ya idasa tare da sauke ta ƙasa. "To," kawai ta ce, sannan ta fara ƙoƙarin mayar da side drawer gurbinta, shi kuma ya fice. Yana shiga bedroom ɗin ya sauke ajiyar zuciya, ya ce, "She want to kill me." Ya wani lumshe idanuwansa. Her scent nearly make me collapse. Ya Allah. Milk color pajamas ya sanya bayan shafa mayukansa da ya yi, ya ɗauko turare ya fesa. Yana gamawa ya fito. A dining ya tarar da ita har lokacin bata cire hijabin ɗin jikinta ba. Bai yi mata magana ba, sai da ya gama cin abincin don shi ma yunwar yake ji, sannan ya miƙe. Tattare kayan ta yi, daga nan kuma ta wuce bedroom. Brush ta yi sannan ta nemi wurin kwanciya. Jin shigowarsa ya sa ta ɗan tsorata. Ta san dai ya mata kara, saboda haka yau da yiwuwar ya ce zai karɓi hakkinsa. Ita dai tsoronta ɗaya da ta ji Naina ta ce sai da ta suma lokacin first night ɗinta. Yana shigowa ya kashe bulb ɗin ɗakin sannan ya haye bed. Kamar yadda ya yi jiya, haka ya zura hannunsa ya kashe bedside lamp. Daga nan kuma ya kira sunanta a hankali. A ɗan tsorace ta amsa masa. Ya ce, "Ki cire wannan hijab ɗin. Jiya na miki magana amma saboda kin raina ni, yau ma kin saka ko?" "Ni fa Allah yaya ba haka ba ne," ta ba shi amsa a shagwaɓe. "To yaya ne in ba haka ba? Ko don kin ga wurin bacci na ne? Oya, remove it. An faɗa miki saka hijab ɗinki zai hana na yi abin da na yi niyya ne?" His last words make her frightened. Da sauri ta cire hijab ɗin ta ajiye shi kan bedside drawer. "Come closer," ya faɗa yana gyara kwanciyarsa. "Yaya?" Katse ta yi da faɗin, "Just obey." Babu yadda ta iya ta ɗan matsa kusa da shi kaɗan, amma duk da haka har hancinsa ya jiyo masa daddaɗan ƙamshin turaren da ya fara jinsa yau a jikinta. Idanuwansa ya lumshe tare da miƙa hannuwansa ya jawo ta jikinsa kamar wata little baby. "Da kike guduwa zaujati, me kike nufi?" "Ni ai ban ce komai ba." "Na ga alama dai tun da aka yi auren nan bakinki ya buɗe. I am sure in ban rufe miki shi ba, rainin da kika min zai fi haka." Da sauri ta ce, "Wallahi yaya ban raina ka ba kuma." Hannunsa da ta ji ya fara yawo a jikinta ya sa ta haɗiye maganar tana zaro idanuwa waje. Kafin ta aune, sai ji ta yi ya haɗe bakinsu wuri guda. Duk da cewa a tsorace take, amma yanayin da ta shiga ya sa ta kasa dakatar da shi. She is feeling so strange, har jikinta na rawa, amma can tana enjoying every motion da hannunsa zai yi jikinta. Tsawon lokaci yana mata hakan.
Kafin ya kai hannunsa yana son ɓalle rigar jikinta. Jin ba zai iya ba ya sa ya saka ƙarfi. Tuni bottles ɗin suka fice tare da bashi damar cire rigar gaba ɗaya. At that moment da ya yi arba da surarta, tuni ya rikice, yana mai ƙara godewa Allah da ya bashi wannan kadara mai tsada. Duk da cewa tana jin zafin yadda yake jagwalgwala breast ɗinta, hakan bai sa ta hana shi ba. Ganin hakan kuma ya ƙara masa ƙaimi wurin aiki. For certain moment tuni ya gama fita hayyacinsa, kamar wannan shine na farko a wurinsa, sosai jikinsa ke rawa. The way yake sucking nata, one will think that he totally depend on her. Ji yake a yanayin da yake ciki, babu wani abu da zai masa shamaki da sanar da ita sirrinsa. Boxers ɗinsa ya zame da ƙyar, sannan ya fara ƙoƙarin cimma matsayarsa. Fahimtar hakan ya sa Zara tsorata. Cikin wata irin murya ta fara pleading nasa. "Don Allah yaya, it is hot oh, don Allah ka bar ni." A rarrabe ba ta amsa, yayin da muryarsa ke cracking, numfashinsa na fita da sauri da sauri. "I can't, Lily, ki bar ni, please, I am sorry. But kada ki hana ni haƙƙina a gaɓar da nake matuƙar buƙatar kasancewa da ke." Nan ya fara koro addu'ar saduwa da iyali kamar yadda ma'aiki ya koyar. Bismillahi, Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannib ash-shaytana ma razaqtana. Ma'ana, da sunan Allah, ya Allah ka nisanta shaiɗan daga gare mu, kuma ka nisanta shi daga abin da za ka azurta mu da shi, wato ɗa ko ‘ya. Wannan addu'a yana taimakawa wajen hana shaiɗan tasiri a cikin dangantakar aure da kuma akan ɗa ko ‘yar da za a haifa. Jin hakan ya sa na yi sauri na fito da gudu na ja musu ƙofar, sai dai fa kunnuwana suna ji saboda na samo muku report. Ƙarar da na ji Zara ta cilla ya sa na tabbatar da cewa mai faruwa ta faru, na kuma yadda ya same ta yadda ya kamata. Daga haka na fice daga gidan. Misalin ƙarfe 5 na shigo gidan don ɗauko report. Ƙarfe 5 da wasu daƙiƙu Yaya Sadauki ya farka sakamakon kiraye-kirayen sallar asuba da aka fara. Ba tare da ya yi ƙoƙarin tayar da ita ba, ya fara tuna moment ɗinsa na jiya wanda yake ganin kamar it is his first time. The joy and feeling is amazing. Smile ne ya escaping kan lips nasa, daga haka ya miƙe. Toilet ɗin bedroom ɗin ya shiga, can sai gashi ya fito ɗaure da towel fari a jikinsa, sai kuma wani ƙarami da yake tsane sumarsa da shi. Boxers da singlet ya saka, sannan ya saka Abuja brown jallabiya. Turare ya fesa, sannan ya fice zuwa masallaci, har lokacin kuma Zara na baccin wahala. Bayan ya dawo daga mosque ya shigo bedroom ɗin, ganin har lokacin bacci take, ya sa ya yanke shawarar barinta ta ƙara ɗanawa. Don dai ko shi ne iya jarumtar da zai yi kenan. Har ya nufi closet zai ɗauko praying mat ya sauya shawara. A hankali ya juyo tare da tsugunnawa ta side ɗin da take kwance. In his sweetest voice ya kira sunanta, amma ko motsawa ba ta yi ba. Her swelled face ya duba. Ganin yadda hawaye ya bushe kai ya sa ya tausaya mata. Shafa fuskar ta yayi yana ƙara ambaton sunanta. Cikin yanayin rashin isar bacci ta ce, "Zan tashi ne, yanzu na kwanta fa. Please Precious, ki tashi, lokacin sallah yana ƙurewa." Lokacin sallah da ta ji ya ambata ya sa ta buɗe idanuwanta. Kanwa, kan Yaya Sadauki da ya gasa mata aya a hannu. Mayar da idonta ta yi ta lumshe. Saukar lips ɗinsa kan chin ɗinta ya sa ta buɗe su da sauri tana zazzare su. "In baki tashi ba zan ƙara abun jiya, don ba isa ta yayi ba, tausayinki ya sa na haƙura." Tun kafin ya kai aya ta fara yunƙurin tashi. Zafin da ya ziyarce ta ya sa ta ɗan cilla ƙara. Sai kuma a lokacin ta kula da cewa she is naked. Da sauri ta fara rarumar blanket tare da lulluɓe jikinta, sannan ta fashe masa da kuka. Numfashi ya sauke tare da lumshe idanuwansa, yana ɗan ja gefe, kasancewar a rayuwarsa baya son kuka. Kukan ma a ce na mace, macen ma zauja ɗinsa, hakan yasa ya kai hannunsa zai rarrashe ta. Harara ta cilla masa tare da ɗan gocewa, wani ihun ta ƙara saki. Cike da tausayawa ya ce, "I am sorry Precious, na kasa controlling kaina ne, ba da gangan na yi ba. Sorry please. Za ki iya tashi ko a'a?" Tana hararsa ta ce, "Ni ka ƙyale ni, zan tashi. Bakin dai bai mutu ba still?" Kai ta fara jijjiga masa. Murmushin gefen baki ya saki tare da faɗin, "Ashe dai da saura. Sannu Precious, daure ki tashi mu je ki wanka." Ƙoƙarin tashi ta kuma yi, sai dai zafin da ya ƙara ziyartar ta ya sa ta koma babu shiri ta ƙara tale baki. Cikin sigar lallashi ya ce, "I am sorry, in ba za ki iya ba, just stay where you are. Bari na haɗa miki ruwan, sai na taimaka miki." Bai jira amsar ta ba ya nufi toilet.
Ruwa mai zafi ya haɗa mata cikin jacuzzi, daga nan ya fito. Blanket ɗin da ta lulluɓe ya fara warewa, sai dai ta dakatar da shi ta hanyar riƙe shi gyam. Murmushin gefen baki ya yi, yana ƙara ayyana rikici irin na Zara. Ba za ki sake ba? Already na ga komai, kawai ki bari na kai ki watsa ruwan. Harara ta cilla masa, ya ce, baki laushi ba kenan. Da sauri ta girgiza masa kai alamar a'a. Ya ce, to in haka ne ki bari na taimaka miki. Wanne dare ne aka ce miki jemage bai gani ba? Babu yadda ta iya, tana ji ya zame blanket ɗin. Rintse idanuwanta ta yi har suka shiga bata sani ba. Sauke ta cikin ruwa da ya yi ya sa ta cilla ihu. Cike da tausayawa ya ce, I am sorry, precious. Ki yi haƙuri, ki gasa jikinki, za ki daina jin zafin. To ka fita. Babu mafitar da ta wuce hakan, hakan ya sa ya fito daga toilet ɗin. Duk da cewa tana jin zafi, haka ta daure ta zauna cikin ruwan zafin, can kuma ta sauya wani da ƙyar. She is wondering, dama haka auren yake? Haka ake ji ko kuma ita kaɗai ne ta ji hakan? Tunawa da irin sumbatun da ya yi Sadauki ya yi ta yi cikin daren ya sa ta kwashe dariya. Ita kaɗai ta ce, jibe shi, wai ya bani komai nasa. Fuska ta yamutsa kamar tana gabansa, sannan ta ƙara kwashewa da dariya, sai kuma ta gimtse fuska ta ce, mugu kawai. A daidai nan za mu dakata, amma labarin bai ƙare ba. Mu haɗe da ku a kashi na gaba. Ku danna subscribe idan kuna son ci gaban. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.